To ko kai ma yi ƙoƙari ka yi irin nasu, yi ƙoƙari. Haka ma ka yawaita yin salloli a cikin dare, shi ma yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah, da sauran salloli na nafila. Sai kuma azumi na nafila. Kana da buƙata lokacin ba na Ramadana ba ne ko? To sai ka yi azumi na nafila. Yana ƙara maka kusanci zuwa ga Allah, yana nisantar da kai nesan nesa daga wuta. Muna da wani hadisi da Imamu Tirmidhi ya zo da ya ainihin ruwaito, kana iya samu ne a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 563. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama yawman fi sabilillah, wanda duk ya azumci wani yini don Allah kurum, to ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqan kama bainas sama'i wal ardi. Allah zai sanya tsakankani ne da wuta wani irin ƙaton rami ya raba shi ga wuta, wannan ramin ya yi faɗin sama da sama zuwa ƙasa. Bibi nisan da a tsakaninsu. Kaga sai an tsallake wannan ramin sannan akwai wuta. Akwai wanda ka iya tsallake rami da wanda ya faɗin da sama zuwa ƙasa, da sama har zuwa ƙasa faɗi ne haka. Kaga ma'ana wannan dai mutum an sa shinge tsakanin shi da wuta har abada. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi irin wannan. Idan ka yi shi yana kusantar da kai zuwa ga Allah, sai ka ga nan da nan addu'arka ta samu shiga. Haka ma ka sa iyaye su yi maka addu'a. Kana da buƙata to nemi iyaye su yi maka. Muna da hadisi Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu da'awatin mustajabat, ya ce addu'o'i uku karɓaɓɓi ne, la shakka fihinna, babu shakka a cikinsu Allah ya karɓa. Ya ce da'awatul walid, addu'a ta uba, da uba ya roƙa Allah ya karɓa. An fahimci wannan? Don haka iske mahaifinka, baba ina son da Allah kai mai addu'a kasuwancin nan nawa in samu ci gaba. Ko wallahi baba na gaji da kwana ne cikin shigiwa, sai na tadda jaki na share wuri sannan ya azake suna in kwanta. Don haka baba aure nake son yi, don Allah kai mai addu'a. An fahimci wannan? Ko wata buƙata da ke gare ka daga cikin bukatocinka na duniya. Haka ma mahaifiya, ita ma sata roƙon maka Allah. Wa da'awatul musafir, da addu'a ta matafiyi. Radda duk kuma Allah ya sa ka zan matafiyi kana kan hanya, to dage ta addu'o'i. Waɗannan addu'o'in ba su da shamaki tsakaninsu da Allah. Na uku ya ce wa da'awatul mazlum, da da'awar addu'ar wanda an ka zalunta. Addu'ar wanda aka zalunta. Mun sai ita ba ta da shamaki ita ma tsakaninta da Allah ko? Hadisi ne wanda Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na sunan, hadisi na 1536. Imam Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na sunan, hadisi na 3862. Yana cikin Adabul Mufrad na Imam Bukhari. Haka ma Ibn Hibban ya zo da shi a sahih hadisi na 2406. Sannan hadisi yana cikin silsila as-sahiha hadisi na 596. Don haka kaga idan an tashi roƙon Ubangiji to a nemi iyaye a sa su roƙa ko? Allah Maɗaukakin sarki yana karɓa addu'a su. Haka ma idan za ka roƙo, ka roƙi Allah da cikin hannayenka, kada ka juya ba hannu baya. Kun ga wasu haka suke roƙo ko? Sai su juya tafuna, ba a roƙo haka, annabi ya hana. Wajen fari roƙon ruwa nan ɗaya na aka samu annabi ya yi haka ko? Ya ce, "Iza sa'altumullaha," idan za ku roƙi Allah, to fas'aluhu, ku roƙe shi bi buɗone a kufikum ko?
Da ciki na tafunanku. Wala tas'aluhu, kada ku roƙe shi bi zuhuriha, da bayan hannayenku. Imamu Abu Dawud shi ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 1486. Kana iya samun shi kuma a Silsila as-Sahiha, hadisi na 595. An fahimci wannan? To ga dai addu'o'i nan da dama mun koro bayani, kuma ga lokaci